Labarin da yake ta yawo a ƙasar ta Nijar kenan, inda suka ba da dama cewa duk wanda aka kama ɓarawo ne ko ɗan ta'adda, 'yan gari su kashe shi ba tare da sun miƙa shi ga hukuma ba. Wannan matsayar gwamnatin Tiani kenan kan 'yan ta'adda, ba sai an kai ga kawo ɗan ta'adda gaban hukuma ba. Kai tsaye za su iya su kashe shi kuma sun kashe banza a cewarsa. Inda wannan abun kalmar magana ta ya faranta wa 'yan ƙasa rai ko kuma wasu ya ɓata musu rai, inda suka cewa babu makamai a hannunsu, su wayannan ɓarayi suna zuwa ne da makamansu manya ba ƙanana ba, inda su kuma kokara ne da sanduna da adduna kawai a hannunsu, da yadda ba za su iya tunkarar wayannan 'yan ta'adda ba.
Sasarai wanda suke goyon bayan su ƙasashen Turai ne suka zaunar da su don suka wannan ƙungiya ta Democrat du Sahel, wadda suke gani za ta zama kishiya da AES. Abinda mu matasan Afirka muke so mu kwatanta musu, da yake sun sani, gwagwarmayar mu da muke yi shekaru da shekaru tare da al'ummar mu muke yi, kuma a cikin al'ummar mu muke gwagwarmaya, kuma shin hudar da demokrasiya ba a yin ta a nesa da inda al'umma take. Tarihin demokrasiya ya nuna wanda suka yi gwagwarmaya don shin hudar demokrasiya a ƙasashen mu na Afirka sun fito ne daga cikin gidajen al'ummar mu, suka shugaba al'ummar mu a cikin ƙasashen mu. Ba a taɓa wata ƙungiya ba don ci gaban al'umma wadda za ta keɓe a ƙasashen Turai ta riƙa kiran kanta ita ce za ta samu ma al'ummar Afirka incin kansu.
Ƙungiyar ADS, Alliance des Démocrates du Sahel, ƙungiya ce kamar ta Collectif de la Jeunesse Africaine pour la Démocratie. Me yasa kuke musu kallon 'yan amshin shata?
Turawa ne suka rubuta musu laccar da za su rubuta don su ma AES kishiya. To ba su ba, ko Turawan ba su isa ba, saboda shugabannin AES shugabanni ne wanda duk abin da suke a yau da goyon bayan al'umma su suke. Duk kudirin da ake ɗauka a cikin ƙasashenmu, akwai majalisa da aka sa wadda take representan al'umma, wadda ita take ba da shawara akan yadda za a tahi da al'amuran ƙasarmu. Mu alhamdulillah sai mu ce a yau yadda muke ciki a Nijar da Mali da Burkina, banda demokrasiya mun tunkari samun inci kai, wanda shine mahimmancin ingantar rayuwarmu da na al'ummarmu, tunda duk irin demokrasiya da za a shimfiɗa da al'umma bata unwani da incin kanta, bata unwani da arziki na kanta, to aikin banza ne.
Zuwa yanzu wane kira ko kuma wace shara za ku bayarwa ga 'yan wannan ƙungiya ta ADS?
Muna jiran su kuma za mu maida musu martani akan dukkan kudiri da suka ɗauka, akan dukkan abin da suka ɗauka bisa kan kanan ƙasashe namu. Tahiya za ta yi tahiya, za a raba ɗan duma da ɗan kabewa insha Allah. Al'umma ƙasashen mu su kwantar da hankali, wannan ba abu ba ne na tada hankali. Sun zauna sun yi zaman shan shayi kan umarni da aka ba su ƙasashen Turawa.
Kamar yadda kuke tuhuma su da 'yan amshin shatan Tura, su ma suna tuhuma ku da 'yan amshin shata sojoji masu mulki a ƙasashen AES, wato Burkina Faso, Mali da Niger.
Wannan zance da suke yi na sojina masu shugabancin ƙasashen mu guda uku, wannan suna kama mu don mu fito mu kama musu bisa kan goyon baya da muke ba su, zance ne wanda hankali baya ɗauka. Ai duka in ka ɗauka a cikin ƙasashen mu wannan guda uku, ya al'umma ta yarda da tahiya da jagoranci na ƙasashe, saboda duk abin da za a yi ana shawartar al'umma, kuma umarni da ake ba da al'umma ake ba, kuma ba a taɓa gani ba a cikin wannan ƙasashe namu inda su shugabannin suka ba da umarni kuma al'umma ta butulce.
Malam Haji Ibrahim, shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar matasa ta Afirka reshen Nijar. To kafin mu bar Nijar ɗin, hukumar kula da yanayi ta ƙasar ta fitar da wani sabon rahoton hasashen yanayi kan damunar bana don ba wa jama'a damar shirya tun wuri. Hasashen dai ya nuna cewa akwai yiwuwar samun mamakon ruwan sama fiye da yadda aka saba gani tsawon shekara 30 da suka gabata. Don haka akwai buƙatar jama'a su tashi haikan wajen yashe magudanan ruwa don kauce irin mummunar ambaliyar da aka fuskanta a sassa da dama na ƙasar a bara. Madam Usman Binta jami'a ce a hukumar hasashen yanayin ta Nijar, ta kuma yi wa Cima Ila Yusuf ƙarin bayani.
Sakamakon harsashen da muka sami bisa kan jimillar ruwan sama a shekara bana yankin mu ta Nijar, ina son ran za a samu ruwa da sun ka wuce adadi. In an ce adadi, ruwan da za a samu zai kai wa adadi ko zai wuce ya danganta da inda kake. In an ka ɗauka nan ga jihohin Nijar zaji ba, in ɗauka jihar Gaya yanzu ina tsammanin ruwan da nake samu adadi ya kai milimeta 600 zuwa 800. In na ɗauka wajen jihar Agadez kenan ruwan suna karamcin milimeta 100. Kenan in an ce za a samu ruwa adadi ko wanda ya wuce adadi ya danganta da inda kake.
To yaya yanayin damanar da ita kanta damanar za su kasance a shekarar ta bana?
Ana tsammani da za a samu damuna za ta shigowa lokacin da ake ganin ta shekara 30 baya. Ya danganta da inda kake. Amma yanzu in an ka ɗauka wanda yake jiha Maraɗi haka, kenan shi Za a dibin zuwa 5 da watan Juni zuwa 12 da watan Juni koko 19 da watan Juni shine ya ce daidai gare shi. Yanzu an ka ɗauka jihar nan ganya mai daidai an ɗauka shine 31 da mata Mayu zuwa 16 da watan Juni shine ake ce ma daidai. Shi kuma ƙarshen damana da aka samu shekara bana, ana sa rai za a samu ƙarshen damana da zai wa daidai a waɗannan jihohi duka na Nijar, banda kudu a jihar Tilaberi, garin Dosso, kudu da Tawa da kudu da Maraɗi.
Kun yi maganar cewa za a fuskanci hwari a damanar ta bana.
Hori ana sa ran shekarar bana za a samu hori wanda aka saba gani ko wanda ya zarce da yadda ake samun gani a faɗin Nijar duk. Shi ma ya danganta da inda kake. Tana wannan jihar mai saba ganin hori a shekara 30 da sun ka wuce kwana 10. A shekarar bana ana sa ran za a samu ƙarshen damana hori wanda ya wuce adadin da ake gani kullum a faɗin Nijar duka.
Ko akwai wani kira da za ki ma al'umma game da shi wannan hasashe da kuke bayarwa?
Mutane ya kamata su gane da harsashen da ake da yana sa mutane su shirya, zai sa ka sa ya ce maka za a ruwa, bai kamata ka yi inda adda fako ba ka yi ruwa, ko inda ya kamata a ruwa suke kwanta duka. Yana bada shawarori da ya kamata sa mutane su inganta cikin damana. Kuma bancin shi akwai harsashen da ake yi rana duka ko rana 2 zuwa rana 3. Mutane ya kamata su hankalta zuwa wannan harsashe don ya.